Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu na kusa da na nesa, da waɗanda za su kalle mu kuma saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne kai tsaye daga masallacin Markazu Salafiya da ke kan ainihin Maja Road a Tudun Wadar Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Yanzu da kuke sauraron mu, daren Talata ne da ya daidai da daren 9 ga watan Safar, hijira na da shekara 1433, daidai da 2 ga watan Januwari shekara ta 2012. Bari ka ji abin da ya ce, relationship with other organizations. Ya ce alakar ƙungiyar Izala da sauran ƙungiyoyi. An organization that conforms with the Islamic regulations, Quran, the Sunnah, and the consensus of opinion is a sister to JIBWIS. Ya ce duk wata ƙungiya da ta yadda da Ƙur'ani da hadisi da ijma'i, to 'yar uwa ce ga ƙungiyar Izala. Kaji abin da ya faɗi. Kenan yanzu ashe a lokacin da suke kafa ƙungiyar sun san cewa ba lallai ne kowa sai ya shiga ba, wani yana da tashi ƙungiyar. Amma me ake so a ji? Ya yadda da Ƙur'ani da sunna da ijma'i, to shikenan ɗan uwa ne ga 'yan Izala, ƙungiyar shi 'yar uwa ce ga ƙungiyar Izala. Sai ya ce it is the ambition of the group, kuma burin ƙungiyar Izala ne, to work with all sister organizations, ta yi aiki da duk wasu ƙungiyoyi waɗanda suke da tunani irin nata, for the realization of its objectives, domin tabbatar da manufofi irin nata, working together, yin aiki tare, in order to achieve the same goal, domin a tabbatar da manufa ɗaya, unity of the Islamic Umma. Manufar Izala shine samar da haɗin kan al'umma, brotherhood throughout the world, a samar da 'yan uwantaka a duk duniya. So da haka Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa, Allah ya gafarta mishi, ni da shi ya taɓa gaya min, ya ce mu fa da muka kafa ƙungiyar Izala ba mu sharɗanta cewa sai wanda dole yake cikin ƙungiyar za mu yi mu'amala da shi ba. Saboda haka ina kira zuwa ga malaman ƙungiyar Izala, da ni da irina muna nan da yawa a ƙasar nan waɗanda Ahlus Sunna ne, ba mu da bambanci da ku ko kaɗan, amma kowa da irin yadda ya taso. Shi kan shi Malam Bakar Gumi har ya mutu, in kai baka sani ba, bai taɓa shiga cikin ƙungiyar Izala ba. Ɗan ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam ne. Ya za ka ce da shi? Bai taɓa shiga cikin ƙungiyar ba, ɗan ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam ne. Amma shi da kanshi yake cewa shi uban Izala ne, kenan shi ya haife ta. Saboda haka ina fatan a tsaya a yi kyakkyawar fahimta tsakanin ku da duk wani wanda yake kira zuwa ga sunna. Amma kar ku ɗauka cewa duk wanda bai shiga cikin ku ba, ko kuma tun da kun haɗa kai to dole kowa. Yanzu waɗannan 'yan ɗariƙa da muke fatan musu alheri, su ma suna can za su yi taron haɗin kai. In sun yi fa su ma za su zo su ce a haɗu ne. Amma kar kai tunanin cewa Ɗahir Bauchi zai dawo cikin ƙungiyar Izala, kar kai tunanin haka. Amma menene makasudi? Ya ci gaba da duk abin da yake na tabbatar da Alkur'ani da sunna da ijma'i, ya bar bid'a, shikenan. Kowane suna ya kira ba matsalar mu bace, ba suna ba ne matsalar. Matsalar shine me ya kudurce, me yake aikatawa. Saboda haka a yau kamar shi in ya dawo ya ce ya dawo da awa Ƙur'ani da sunna da ijma'i, murnan mu kenan, alherin mu kenan. Amma ba wai to lallai to sai kuma za a yi maka wankan tsarki za ka shigo cikin ƙungiya ba, za a yi wannan sharaɗin ba. A cikin jami'o'i, a ma'aikatan gwamnati, akwai 'yan siyasu da yawa suna nan, ko kaɗan ba su bayyana kansu a cikin ƙungiyar suke ba, amma kuma duk abin da ƙungiyar take na alheri nan suke yi. Ba inda suke kai 'ya'yansu karatu sai inda ƙungiyar ta kafa makaranta. Amma bai taɓa cewa shi ɗan ƙungiyar ba ne. Kai, a cikin malaman da za ka rinka ganin su tare da malaman ɗariƙa, akwai wanda da matan shi da 'ya'yan shi, billahi lazi la ilaha illa huwa jama'a, har naɗin sarauta an je an yi mai a Kaulaha kwanan nan. Amma wallahi tallahi duk 'ya'yan shi makarantar Izala suke. Naɗin sarauta kwanan nan aka je aka yi mishi cikin watan March ɗin nan da ta wuce, a Kaulaha aka je aka naɗa mishi sarautar Tijjaniya. Ni na je falon shi muna hira.
Yake cewa, ya ce shi duk 'ya'yan shi Izala, makarantar Izala suke, duk 'ya'yan matan shi makarantar Izala suke. Ya ce har Kaulaha an kai ƙarar shi, ya ce a'a, shi nan yake da ra'ayin ya sa 'ya'yan shi. To yanzu wannan in mu muka ɗauke shi maƙiyinmu ne, tsakani da Allah ba mu yi rashin hikima ba? Sai mu tafi tare da shi a yadda yake har Allah ya sa shi ma sai ya kamo hanya. To kuma me ya kamo hanya? Ba wai ya shigo ƙungiyar ba, a'a, abin da muke gani yake na kuskure ya bari, ya je ya ci gaba da yin daidai, shikenan. Domin ina gaya muku yadda faɗin musulunci yake da musulmi, ƙungiya ɗaya ba za ta iya containing ba, za ta iya ɗaukewa ba. Ko Jama'atu Nasrul Islam yanzu kaf ta ce za ta iya ɗauke musulmin Najeriya? A'a, kowa ya je abin da yake, amma ya yi daidai, amma yadda cewa Jama'atu aiki take, yadda Izala aiki take, shine abin da mu muke kira jama'a. Shi yasa muka ce wannan haɗin kan, ko kai ɗan ƙungiya ne ko ba ɗan ƙungiya ba ne, in har ka ne wa musulunci fatan alheri, wallahi dole ka yi murna da shi. Domin mataki ne. Idan waɗannan sun rabe suka da suka haɗe, waɗancan ma suna can suna taro za su haɗe, waɗancan ma za su yi taro za su haɗe. Wata ran kuma sai ka ji madadin da guda, guda uku ne suka rabe shida, to yanzu sun dawo uku, to ana nan sai su dawo abu ɗaya. Shikenan, tunanin ya zama ɗaya, kalmar ta zama ɗaya. Amma mu zauna muna ci gaba da yaƙar junanmu saboda manufofin sun yi bambanci, da haka ne muke rauni, maƙiyanmu suke ƙarfi. Ba waɗanda suka fi Kiristoci yawan ƙungiyoyi a Najeriya, amma kuna ga da April ta zo zaɓe sai suka haɗe kansu gaba ɗaya. Amma fa Roman Catholic bai zama Protestant ba. Ina son ku gane wannan. Ɗan ECWA Church bai zama Anglican ba, amma sai suka yi ƙoƙarin haɗuwa a kan manufa. Shine sannan abin da kai ka san ba daidai ba ne, kai malami ne ka san ba daidai ba. Yanzu zan sa muku kasusuwa za ku ji da wasu maganganu da za mu karanta za ku ji. Wanda duk yake ba daidai ɗin nan ba fa ya san ba daidai yake ba. Da zaran ya yadda ya cire son zuciya ne, shikenan kawai. Menene, what was the genesis na wannan sulhu? Me dalilin sulhun nan ne? Malam Sani Yahaya ne ya je ta'aziyar Malam Mai Gandu. A da ba zai je ta'aziyar ba, amma da ya cire son zuciya fa sai ga to ai Mai Gandu dan uwana ne. Me Mai Gandu wa Allah? Ba wani abu, ya mutu, barin je a yi ta'aziyya. To amma kaga lokacin da abubuwa suka yi zafi, gawar Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa aka wuce da ita gaban Malam Sama'ila Idris, kau da kai yayi. Bayan kwana 43 shi ma sai tashi ta mutu, sai ya rasu shi ma. Kuma mutanen Jos, ku je ku tambaye su, suna da wata al'ada. Su yadda suke jera kaburbuka a tsaye suke ɗaukowa, suka ɗauko daga can sai sun dire, sannan sai a sake ɗaukowa. Kun san ikon Allah? Ka je yanzu ka gani. Daidai inda aka rufe Bawa Mai Shinkafa, da aka ɗauko layi na biyu, daidai saitin shi sai zama Sama'ila Idris ne. Kuma kwana 43 ne tsakaninsu. To ba Allah kenan ba da huɗu ko? Allah kenan ya. To kaga da Malam Sani ya kwantar da hankalin shi, ya ga bari ya je ta'aziyya. Da ya je ta'aziyya, kalma ce yayi, jumla ce yayi mai albarka, ita duk ta jawo wannan alheri. Ya ce yanzu Mai Gandu ya rasu, wane ya rasu, wane ya rasu. Idan muka mutu, mu da muka san dalilin haɗuwarmu da dalilin rabuwarmu, in ba mu dawo mun haɗu ba, yaushe 'yan bayanmu za su haɗu? Sai kowa sai sanyi ya sauka zuciyar shi. Shikenan sai aka ce to a yi taro. Da aka taho taro, 'yan siyasa daga wata jiha suka ce za su zo taro. Malam Giro ya ce kar su zo, su bari mu gama, su bari mu fahimci junan mu tukun. Haka ne, haka ne. A ƙarƙashin wannan, don girman Allah, kar ka taɓa ɗaukan cewa wanda bai shiga ƙungiyar ba maƙiyin ƙungiyar ne. Ka yi kuskure, ka yi kuskure. Domin shi kanshi Malam Sama'ila, in kuka fahimci tarihin da muka kawo, yana nuna cewa wani hali ne na tilasci ya kai shi ga kafa ƙungiyar, saboda buƙata ta kama a lokacin. Kenan da buƙata bata kama ba, ba lallai sai ya kafa ta ba. Don haka mu ba ma sukar kafa ƙungiya, ba ma sukar shiga ƙungiya, amma abin da muke suka, ka ce duk wanda ba ɗan ƙungiyar ba ba zai zama musulmi ba, ba ahli sunna ba ne, ranar lahira ba zai shiga aljanna ba. In kai haka kayi kuskure. Ko kuma ka ce duk wanda ba ɗan ƙungiyar ba ne ba za ka yi mu'amala da shi ba.
Hatta mu ɗin cewa kanmu muke 'yan Izala, amma in aka zo magana membership ne, ɗan ƙungiya, sai mu ce a'a. Motata ta taɓa lalacewa yau shekara 7 a garin Akko a cikin jihar Gombe. Ranar Juma'a sai na ga wani dattijo, sai na ɗan so in ɗan tsokale shi da raha haka. Na ce, "Baba, barka da rana." Ya ce, "A barka ka dai." Sai muka gaisa, "Assalamu alaikum," kaza kaza. Na ce, "Ka ganni, baba?" Ya ce, "Eh." To ni ɗan Izala ne. Ya ce, To sai na ce, "Ina ne masallacin mu yake?" Sai ya ce, "To tunda dai ka yi min karara, to ni ma bari in maka. Ai kun rabu, to wanne wanne kake zuwa?" Sai ya ce, "Ai kun rabu kuma, wanne kake zuwa?" Ya ce, "Kaga in kai nan haka to na mutanen Kaduna ne, in kai nan haka na mutanen Jos." Na ce, "To ni duka yan uwana ne." Ya ce, "A to kai kana da sauƙin ra'ayi." Shikenan. A garin Akko, a nan bakin hanya, wallahi a Gombe haka mota ta yi knock wata ranar Juma'a. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Saboda haka jama'ar musulmi, kun ji. To sa'an nan kuma bayan wannan, don girman Allah, an taɓa samun wani lokaci da ƙungiyar Izala ta yi wani abu na hikima, mu mun yaba mata. Malam Bakar Gumi ya fara koyar da wannan abu. Malam Bakar Gumi sai ya ce shi Malikiya yake bi. Abin da ya sa ya ce Malikiya yake bi, ya ce a lokacin faɗan zai mai yawa, ga faɗan aƙida ga na mazhaba, don haka sai rage wa kanshi ɗaya. Sai ya ce shi Malikiya yake bi. To sai zama tsakanin shi da malaman Najeriya ba matsalar fiƙihu, ba matsalar mazhaba, don duk san makal jirgi ɗaya ɗibo su. To sai aka yi ta gumurzu a aƙida. To wannan abin da malam ya ƙwarewa ce da gogewa a fagen da'awa. Da aka taso ƙungiyar Izala da farko, duk abin da ya zo karɓe ake. Da rikici ya fara faruwa a cikin ƙungiyar, sai Malam Ahmadu Gyalle su, Allah ya gafarta mishi, ya kira taro a nan ɗakin taro na Center for Islamic Legal Studies. Aka tabbatar da cewa to daga yau ƙungiyar Izala ta tabbatar da cewa mazhabin Malikiya za ta bi. Amma ba an yi haka ba ne don kyamar hadisi, an yi haka ne don kada aiki ya yawa. Ku fahimta, idan Allah ya taimake mu aka fahimci abu gaba, za a koma duk abin da ya tabbata shi za a yi aiki da shi. Duk mai hankali da fasaha ya fahimci manufa kyakkyawa ce ta sa wannan abu. To kenan idan an kai lokaci irin yanzu, bayan shekara 30, wasu sun fara fahimtar cewa bari su yi kaza, bari su yi kaza, babu matsaloli irin waɗancan da ake tunani a yanzu. Don haka kenan yanzu ba daidai ba ne a ce dole wanda duk ke cikin ƙungiya dole ya bi Malikiya. Ba lallai ba ne, ba lallai ba ne. Sai a dawo asali, domin wancan yanayi ne ya kama abi, kuma daidai ne. Idan yanayi ya kama abi, akwai wasu abubuwa waɗanda suke sai a ɗage su a saurara. Shine abin da Annabi ya a sulhin Hudaybiya. In ba haka ba, yaya Annabi zai taho umra wani arne ya hana shi? Ba sai ai gumurzu ba? Amma sai Annabi ya ce a saurara, sallallahu alaihi wasallam, a koma. Gashi komi Allah ya ce wal hadiya ma'kufan an yablugha mahilla. Ga hadaya fa dab aje a yanka ta, amma Annabi ya ce ku yanka ta a nan. To akwai maslaha da takan sa a yi abu. To idan maslaha ta wuce, to sai a ɗauki abu. Don haka gaskiyar lamari, kar a yi faɗa da wani wanda zai ɗauko hadisi ya ce abi, ko kaɗan bai cancanta a yi faɗa da shi ba. Amma shi kuma ya kamata ya lura da inda ya samu kanshi da kuma yanayin da ya samu kanshi. Yasa so da dama matasa in sun ji kasusuwa na da muke a Zaria ko a Muciya, in muka je garinsu sai su ce irin wannan suke so a yi. Sai in ce a'a, baka san ba ta kashin da aka shawo ba kafin a fara yin irin wannan, ba a kai haka ba a garinku. Shi kawai tun da ya ji kaset gani yake ko ina ma a je a yi irin wannan kaset din. A'a, ko ina akwai irin yadda ake gudanar da su. Saboda haka in ka samu kanka a yanayin da kana buƙatar ka fahimtar da su abu, akwai yanayin da zai kama. Jama'a, bari ku ji. Fatawa ce za mu tashi ga hadisi, wani lokacin sai mu ɗauko littafin fiƙihu saboda mun san cewa abin da littafin fiƙihun ya faɗi ya yi daidai. Misali, na je ina wa'azi a nan government da yau kusan shekara 12, sai aka yi min tambaya ina hukuncin shafa akan safa. Sai na ce ba laifi.
Sai na zauna, sai wani malami ya zo wurin, irin malamai ne na soro, sai ce, "Amma ala gafata malam, shafa akan huffi, ai akan safa, ya saba wa mazhabin Malikiya." Sai na miƙe na ce, "Akarmakallahu, yo ai ni da kai we are on the same page, ni ma Malikiyan ne ai na faɗa." Ya ce, "Ab, a ina?" Na ce, "A cikin Lawali ne." Ya ce, "Ab, alhamdulillahi." Ina fata an gane. Kaga a nan yanzu da na ce a cikin Sunan Tirmidhi da Abu Dauda, sai mu jayayya, amma magana tana nan a cikin Lawali. Ya ce ana shafa akan safa. Daga nan cikin garin Zaria wani ya taɓa tasowa da daɗewa, kusan shekara 17, dattijo ne. Ya ce, "To na san kai ba ka da matsalar son zuciya, amma na ji kai ma kana sukar taron suna, ina ka samo hujja?" Sai na ce, "Lawali da Sani ne, akramakallahu, gashi an ce wa yukrahu amaluha walimatan." Sai ce, "Haka ne, we are on the same page." Na fata an gane. Saboda haka in ka samu kanka a wani yanayi, to da hikima za ka gabatar musu. To wajibi ne mutane su gane wannan tsakanin waɗanda ake cewa 'yan zafi da waɗanda ake cewa 'yan sanyi. Kowa ya san kanshi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. To sa'an nan gaskiya saboda Allah, zan so a ce kowane malami na ƙungiya ya samu wata sana'a wadda zai dogara a kanta, ko kai tsaye ko kuma a rinka yi mishi. Ya zama kana da sana'a taka ta kanka, ko kuma wannan sana'a ɗalibanka ko 'ya'yanka ko wasu aminanka ko kuma a wani wuri ana gudanar maka da ita. Wannan zai taimaka wajen rufawa malamanmu asiri da ikon Allah. A gurguje kenan, wannan matsalar sana'a ɗinnan tana da muhimmanci ta kowane mutum ya zama yana da wani abu da yake samun rayuwa a ciki, domin wannan yana daga abin da a lokutan baya an zargi waɗancan da rubutun sha da guru da laya saboda rashin sana'a. A yanzu kuma ana zargin su ko malamanmu an tara kuɗin kwamiti, an tara kuɗin ginin masallaci, an gansa a ofishin wani, an yi kaza, an yi kaza. To don girman Allah, kowane malami ya samu sana'ar da zai dogara a kai. Hadisai sahihai cikin Bukhari da Muslim aka ce Annabi Zakariya kana najjaran, Annabi Dawuda kana la ya'kulu illa min amali yadihi. Annabi Dawuda aikin kanshi yake, Annabi Zakariya kafinta ne, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka jama'a kun ji. Sannan don girman Allah, ina fatar malamai waɗanda da jininsu aka kafa ƙungiyar nan, da dattawa masu kuɗi da attajirai waɗanda da arzikinsu da taimakonsu aka kafa ƙungiyar nan, waɗanda suke da rai, don girman Allah a je a mutunta su. Muna nan da su birjik a garin nan, amma zan buga misalan kaɗan daga cikinsu. A nan muna da Malam Muhammadu Ba'ari. Kowa ya san alheran Malam Muhammadu Ba'ari tsawon shekaru, amma dattijan nan ya tsufa yanzu, ba shi da lafiya, ya gaza. Kuma duk wannan ƙuruciya tashi da nishaɗi a ina ikarar da su? A sunna, a yada sunna. Amma kar ka manta, Malam Ba'ari attajiri ne. Ni da shi ya gaya min cewa ya samu lokacin da a Sokoto, ƙasar Sokoto, shi kaɗai ne ke cika tantebur 10 da shanu ya kai Legas ya siyar. Nashi ne na kanshi. To amma yau yana buƙata daga gare mu gaba ɗaya. Don haka ina fatan malaman ƙungiya da Allah ya rufa musu asiri su rinka tuna da waɗannan. Idan ka tafi yau, muna da Malam Sani a Cikaji, muna da Malam Uzairu a Cikaji, suna nan sun manyanta, amma su ne malaman Ahlus Sunna. To sa'an nan don girman Allah, akwai malaman Ahlus Sunna da suka rasu suka bar 'ya'ya da mata, wasu suna cikin wani hali a yanzu. Ku je ku bincika. Wajibi ne a sa ido akan wannan, domin kai yanzu idan kai ne gwarzon zamani a cikin ƙungiyar, ana ɗaga maka. Idan ba kai tattalin waɗancan ka tarbiyyantar da sauran ƙungiyar, an fara kula da mutunta waɗannan da suka, ma'ana kai ba za a yi maka kenan. So da haka ina yin wannan ainihin a matsayin nasiha. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To sa'an nan kuma a nan ne zan ainihin kawo bayanai da nake ta ishara a kansu dangane da cewa ita kanta ƙungiyar, ina roƙon don girman Allah a samu wani tsari wanda za a bullo da shi na baiwa ainihin wato sana'o'i da sunan ƙungiyar muhimmanci. Abin da nake nufi da wannan maganar, wata babbar shawara ce zan ɓaro.
Don girman Allah, ƙungiyar Izala ta daina neman taimako a wurin kowa sai a wurin Allah. Na ɗaya kenan. Ƙungiyar ta daina ƙaddamar da neman taimakon ginin masallaci ko makaranta. To za a ce da ya za a yi? Ina son kusan ƙungiyar tana da registration ne na non-profit organization, wato an baiwa ƙungiyar rijista ne na cewa ba ƙungiya ba ce da za ta rinka yin wasu ayyuka tana samun kuɗi. Irin wannan registration ɗin gwamnatin tarayya tana ba ƙungiyoyi da makarantu. Makaranta ta Darul Hadisi Salafiya irin wannan rijistar muke da ita. Shine mun kafa Darul Hadith ne ba don mu yi wata sana'a mu ci riba ba. To amma a cikin tsarin kuma shine za a iya kafa wani kamfani wanda za a rinka sana'a ana cin riba. Don haka Albani Science da kake gani sunan kamfani ne, sannan kuma sunan wani ɓangare ne na makaranta. To Albani Science Academy Limited kamfani ne wanda yanzu nan da registration ɗin a hannuna, da zan ɗauko maka abubuwan da muka yi rijista waɗanda da su ne za mu yi mu samar da kuɗin da za mu gudanar da da'awa a Darul Hadith. To in ka ji muna cewa za mu gina kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, insha Allah, kar kai mamaki. Duk duniya ba wanda yake aiko mana da taimakon ko taro. Ku daina ruɗuwa. Abin da ake kenan. Wannan shawarar kuma a bakin Malam Bakar Go muka koye ta. Kusan wannan. Shi yasa kullum muke faɗi alheran Abubakar Gumi ba su da iyaka, Allah kaɗai ya san iyakarsu. Shi ya rinka ba da shawara a matsayin shi na tsohon alkali, gogaggen ɗan boko da ya san Najeriya. Sai ce in kun kafa ƙungiyoyi ko makarantu, sai ku fitar da kamfanoni a ƙarƙashinsu, sai a yi musu rijista. Na rantse da Allah, sanda na fara jin wannan magana a wurin malam, ban ma san ma'anarta ba. Sai da na haɗu da wani ɗan shi, shine Salihijo, wato ya girma a hannun shi, sai ya fassara min wannan maganar. To barin gaya muku, da haka ne ake ƙarfafa da'awa ta musulunci. Ya zama duk duniya ba wanda zai ba ku ko kwabo, amma za ku iya gina masallaci komai girman shi, za ku iya gina makaranta komai girmanta, malamanku da kowa zai rayu cikin mutunci. Wallahi ni da haka nake da'awata. Saboda haka banda Albani Science Academy as a limited company, ina da Software Technologies wanda is an engineering company nake ayyukana. Sannan akwai wanda yake haɗin gwiwa ne da abokai muka yi, muna fitar da riɗi ƙasar waje da sunan kamfanin, muna kai shi Ingila, miliyoyin kuɗi muke samu. Yanzu haka nan da 'yan kwanaki kaɗan za mu fara fitar da bini da zugu. Bini da zugu da kake ji, za mu rinka shuka shi, muna matse man fetur a ciki. Mun tura wakilan musu. Waɗannan harkokin kuɗi ake samu miliyoyi, sai a taimaki addini. Miliyoyin kuɗi ake samu. Ka je wani yana buga kanka yana cewa ana aiko da kuɗi, ba wanda zai aiko da kuɗi a da'awa irin wannan wadda bata raga wa kowa ba sai Allah da Annabi. Ba wanda zai aiko da kuɗi. Saboda haka dan girman Allah, 'yan uwa mutanen ƙungiyar Izala, yanzu kuna da mutane, kuna da farin jini, kuna da daraja, kuna da waɗanda yau za su rinka baku ayyuka. Idan da sunan ƙungiyar za a je, sai a samu wani kamfani, sai a ce shi kamfanin na ƙungiyar ne, zai rinka harkoki ne na kaza, na fitar da man fetur, na tace man fetur, na kaza. Kun ga irin registration din namu jama'a, gashi kaf za ka lissafa abubuwan da za ka yi, a duba cancantar ka. In aka duba cancantar ka, abin da kawai za a tabbatar da cewa za ka iya gabatar musu da dalilai. Yanzu wannan ɗaya daga cikin certificate ɗinmu ne, gashi. Waɗannan takardu ire-irensu ne muka bayyana abubuwan da za mu yi da wannan. Yanzu har refinery za mu iya kafawa, muna tace man fetur a ƙarƙashin Darul Hadith. Da wannan yanzu za mu kafa jami'a, da wannan za mu yi komai, mu samu kuɗi na halal ɗinmu, mu yaɗa da'awar sunna. Saboda haka ku daina tunanin cewa ba zai yiwu a samu kuɗi irin waɗannan ba sai in Yahudawa ne za su aiko. Yahudawa ba za su aiko da kuɗi irin wannan a yaɗa sunna ba. Saboda haka don girman Allah, ƙungiyar ta kai yanzu te wannan.
Kuma wani abun mamaki in gaya muku, wannan ɗabi'ar Kiristoci tuni sun daɗe akan irinta. Sai zama coci tana da wani kamfani da aka yi mishi rijista, sai su tafi wurin wani permanent sakatare, sai su tura wakilai. Waɗannan wakilai sai su je sai su karɓo aiki na naira miliyan 500, sai a aikin, sai a samar wa coci naira miliyan 100. Don girman Allah, a cikin wata 6 a ce coci tana da naira miliyan 100, me yasa ba za a rushe gidajen makwabta da sai ba a ƙara ta? To yanzu a ce don girman Allah kowane reshe na ƙungiya na jiha yana da wannan, ba wanda ya hana. Kowane malami a ce yana da wannan, ba wanda ya hana. So da haka don girman Allah ku yi haƙuri, ba in ne muku misali da kaina a wata tsiya ba ne, amma kaɗai ina son nuna muku daga cikin hasken alheran karatun Abubakar Gumi ne mu kan muka samu wannan. Saboda haka ina tunasashe ku, mai yiwa kafin ni in ji maganar kun riga ni jinta, amma kuma in aka gafala ba a aiki da ita ba, to gaskiya ita za ta kai har yanzu a kai ana yawo da ƙoƙon bara ana neman kaza da kaza, wanda wallahi wannan ba zai gina addini ba. Ta shi zai taimaka wajen wasu su sake kawo mana ruɗani ta hanyar an ja suwa na an ba su kaza, an ja suwa na an ba su kaza. Zan tsaye da waɗannan shawarwari a nan sai mun zo ainihin ƙasar na gaba, saboda ina so zan shiga matsala ta gaba wadda nake ta alkawari a kanta, shine ƙungiyar dama tana da kyakkyawar alaƙa wajen yada da'awa da kuma shiga cikin ɓangarori mabambanta na addinai. Wannan tun da ƙungiyar ta kafa haka take. Yanzu za ku ji daga bakin ƙungiyar ita kanta, kuma yanzu zan karanto in Allah so lokaci ya bayu daga alƙalamin ƙungiyar. Saboda haka ƙungiyar Izala, wannan alherin ya tsaya cik tun daga sanda aka yi wannan rabuwar. Don wannan rabuwar, jama'a, ta ja duk abin da ya kamata a yi an daina yi, an koma ana ta faɗa da juna. To wannan faɗa da juna kuma da aka koma ana yi shine na gaya muku kowa sai da ya ji jiki a Najeriya. Kiristoci sun ji jikin wannan faɗa, 'yan ɗariƙa su da kansu sun ji jiki, kuma kowa yana jin jiki yanzu. Domin da ƙungiyar tana haɗa kamar yadda take kafin ta rabu, wasu abubuwa da suka faru a yanzu ba na tunanin za su faru. Sai dai kuma Allah yana da hikimar komai. Muna fatan hakan ya zama alkhairi. Don haka don girman Allah jama'a, kowa ya saurara ka ji daga cikin irin alheran da ƙungiyar ta rinka yi na yada musulunci hatta ga waɗanda ba musulmi ba. To ina fatan a dawo da wannan, a samu wasu zakakurai waɗanda za su rinka tashi suna bayani akan ainihin kira zuwa ga addinin musulunci kamar yadda ake yi. Bari ka ji wannan saƙon kamar yadda na alƙawuranta insha Allahu ta'ala. Allah ya taimaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. A gaskiya ba na zo nan da niyyar wato ko zan yi wa'azi ba ne. To amma kusan shugaban malamai ya faɗi wato makasudi da kuma ainihin tushen wasu abubuwa wanda suke rikitattu a cikin wato sha'anin addinin Kirista. Wato bayanin da zan yi akan wannan sha'ani shi ne, farko ya kamata dukkan wanda ke kiran kansa Kirista ya lura da abu guda. A kullum mukan yi wa'azi wannan ƙungiya na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna domin mu nutsar da musulmai ɗan uwanmu kan wasu abubuwa waɗanda yana yiwuwa mun bambance. To haka kuma wajibi ne akan mu yi wa'azi ga waɗanda ba sa cikin addinin musulunci domin su fahimci addinin musulunci su taho mu zama abu guda. To amma su da dama idan muka yi wa'azi domin nutsar da su kan abubuwa waɗanda suke na hujja, wato kaɗan ne daga cikin su suke sauraro su duba. To a yau abin da nake son zan yi bayani a kai shi ne sake jawo hankulan dukkan wanda ke kiran kansa Kirista ya lura da abu guda. Muna wannan wa'azi ne domin a fahimci gaskiya, a kuma kama hanya ɗaya, a kuma tafi tare. Wato waɗanda suke riƙe da wannan littafi.
To, jama'a sai a yi haƙuri saboda Kusan shekarar shi 28 da ɗauka. Kaga a cikin kaset ɗin in kaji mai jawabi shine a Sheikh Yusuf Ibrahim daga garin Bauchi. Yana faɗin cewa daga cikin ayyukan ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna shine mai yaɗa addinin Musulunci da kuma kiran waɗanda ba musulmi ba don su fahimci addini. To wannan aikin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Bari kuma ka ji shi a aikace a wani shahararren wa'azi wanda duk wani wanda ya daɗe da sanin Izala ya san wa'azin Bayara. Bari ka ji abin da ainihin wannan mai wa'azin yake, hadda Turanci za ka ji. Duk wannan yana daga cikin alkhairai na Izala, wanda yake inda zan buɗe in karanto maka abubuwan da wannan da ke magana nan ya rubuta a nan, da za ka yi mamaki. Amma in Allah so ka saurare ni a wa'azi na gaba, za ka ji irin ɗimbin mutanen da suka rinka musulunta a Najeriya kaf sakamakon wannan alkhairi. Lokacin da wannan faɗan ya ɓarke, gaba ɗayan wannan sashin sai aka manta da shi. An fahimta? Akwai inda a gari ɗaya aka yi wa'azi a garin Abakaliki, mutum 780 suka musulunta. Bari ka ji abin da malamin ke cewa.
Pastor da wata reverend sister da reverend father da duk wani naku naku kuma da ke ciki wanda yake ku ba kwa karantawa. To saboda waɗanda ba sa jin harshen Hausa, zan fara bayani na da Turanci. Bayan na yi da Turanci ga su masu jin Turanci, zan kuma yi da Hausa ga masu jin Hausa. Saboda haka muna sake kira gare ku. Our Christians of this town, Bayara, a very good evening to you. As I told you beforehand, we are the Islamic organization by the name of Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunnah. We are Islamic preachers and we preach Al-Islam. We preach that every single human being and jinn should come and embrace Islam, because Islam is the first and the final religion of Allah. Now this is the aim of this Islamic organization, and we are today, the day of the 10th of April 1983, we are today in Bayara town, and therefore calling on all reverend fathers, on pastors, nuns, sisters inclusive, to come and listen to me. I am going to read from the Holy Bible, inshallah, this evening.
To kaji wannan malamin da yake wannan magana, jama'a, Allah ya ɗauki ran shi yau kamar shekaru 4 da suka wuce. Allah ya gafarta mishi. Malam Yusuf Ibrahim Bauchi yana ɗaya daga cikin zakakuran matasa. Na kira shi matashi ne saboda a wannan lokacin matashi ne, bai wuce shekara 20 da wani abu ba a lokacin. Ya dawo daga BBC kenan, yana ya yi aiki a BBC 1982. Ya zo yana jin Turanci, yana rubuta Turanci fiye da yadda kake tunani. Ga nan gabana nan wani ɓangare ne na wani littafi na shi da ya rubuta. Ji kaɗan daga cikin abubuwan da yake cewa. Ya ce comparative religious preaching na daga cikin ayyukan Izala shine tana ainihin wato shiga wasu addinai, tana wa'azi dangane da littattafan waɗannan addinai. The Izala group did not stop at preaching from within. Ya ce Izala ba ta tsaya cikin Musulunci kaɗai take wa'azi ba. A special unit was established for preaching to non-Muslim. Akwai wani ɓangare na musamman don wa'azi ga waɗanda ba musulmi ba, especially to the Christians, musamman Kiristoci. The Holy Quran has made it mandatory for Muslims to call their Christian brethren to Islam in these fine words. Ya ce saboda Alkur'ani ya kirayi musulmi da ainihin wato su kira Kiristoci zuwa ga ainihin addinin Musulunci, inda Allah yake cewa: "Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa." Sai jawo wannan aya, Allah yake cewa: ya ku ahlul kitab, Kiristoci da Yahudawa, ku zo zuwa ga kalmar da za ta haɗa kanmu da ku, Allah na abu da illallah, kar mu bauta wa kowa sai Allah. To bayan da malamin ya yi maganganu masu yawa, saboda muna fama da ƙarancin lokaci jama'a, a wani paragraph sai yake cewa one of the comparative religious preachers of the Izala was the author of this book. Ɗaya daga cikin malaman Izala da ke wa'azi ga Kiristoci shine marubucin wannan littafi, wato Yusuf Ibrahim Bauchi.
Who since his return from Britain in 1982, wanda tun dawowar shi daga ƙasar Ingila 1982, has been preaching to the Christian to death. Yana ta yi wa Kiristoci wa'azi har zuwa ainihin wannan lokacin. Ya rubuta wannan littafin 2003. He had had various debates with the Christian clergy both at home and abroad. Ya yi muƙabaloli da zamantakewa da malaman Kiristoci da yawa. To a nan sai ya kawo successes, nasarorin da ƙungiyar Izala ta samu wajen kiran Kiristoci zuwa ga addinin Musulunci. To waɗannan nasarorin, ina son ka san, ba su samu ba sai da ya zan ƙungiyar a haɗe take. Lokacin da aka samu wannan rabewar, gaba ɗayan wannan sashen ya daina aiki. Idan na gaya maka matsayin da ƙungiyar ta dawo ta ɗauki wannan mai wa'azin, sai ka ji tausayin shi, don fatali aka yi da shi, aka wulakantar da shi, aka daina sauraren shi. Idan na je Bauchi, in ne magana a kan shi, ba ma sa son ba sa son ma nake magana. Ai ta maganganu, in ce a'a, wannan malami mutumin kirki ne, sai su shiru. Sakamakon mai? Sakamakon wannan rabuwar. Don yana ɗaya daga cikin waɗanda aka rinka samun matsala. Kamar yadda nake faɗi, da wani matashi ya taso, sai a koma ana ganin to ai wannan fa yana neman wani girma ne. Ba a san ai yanzu shi wannan kai akwai dattijan da ya taɓa jin wani Yusuf Ibrahim abin nan a BBC. Ma'ana ɗaukakar shi ta ƙungiyar Izalan ne. Ashe kenan in aka ɗauka cewa in an bar shi ya yi gaba, shi ya gaba, a'a, Izala ce ta gaba, sunna ce ta gaba. Saboda haka kar ku ji wani matashi ya taso ku ɗauka cewa a dankwafe shi ba in aka bar shi ya ƙarfi. A'a, ƙarfin shi ai ƙarfin Izalan ne, saboda da baya nan wannan ƙarfin ba zai samu da wannan sunan ba. Ashe in an fahimci wannan, to yana daga cikin waɗannan kurakuran wallahi ture wannan gefe guda da aka yi. In ya zo ya maka karatun Alkur'ani, za ka yi mamaki. Turanci kuma kaji yadda yake turanci. Sannan nan rubuce-rubucen shi ne za ka yi mamaki. Bari ka ji abin da ya ce: "It is not possible to enumerate the successes achieved through comparative religious preaching because the Izala has not kept good records or documents to that effect." Ya ce ba abu ne da zai iya yiwa ba za a iya ƙididdige nasarori waɗanda wa'azi da Izala take yi ga addinin Kirista ba. Ya ce sai dai kawai Izala ba ta aje record ne ba. Yanzu waɗannan document ɗin za ka yi mamakin yadda na samo su. Ba a adana records akan irin waɗannan. Yanzu ka zo ka ce kana neman ina ne wa'azin da ɗan Gungun ya a Makurdi 1980, sai a hauka makami. Ba a aje record. To yana daga cikin abubuwan da muke kiran a dawo a kula da su. Ya zama a ce duk wani kaset ana da shi in an archives, a jera shi yadda da an ce kaza kawai sai a ce ga kaset din a ɗauko shi, gashi a ɗauko shi, gashi a ɗauko shi. Na gaya muku jama'a, sakamakon irin wannan rashin damuwar na adana wasu bayanai, a yau babu ainihin wasu bayanai da aka zuba akan intanet game da Izala. So da haka in har za ka samu wasu bayanai, sai ka ji wasu sharrori ne da wasu makiya kawai suke rubutawa. Wannan ƙalubale ne ba. Bari in dan ci gaba da wannan karatun kafin lokaci ya ƙure insha Allahu ta'ala. Sai yake cewa, "But it is a fact that the Izala has preached to Christian throughout the country." Ya ce amma wannan gaskiya ce da ba za a iya musunta ba cewa din Najeriya Izala ta kewaya ta yi wa Kiristoci wa'azi. Don girman Allah, wannan maganar kai ɗan ɗariƙa da zan faɗi, ka san ba son zuciya a ciki, dan ni ba ɗan ƙungiyar Izala ba ne, balle ka ce ina faɗi ne don kare ƙungiyata. Akwai ɗariƙar da ta kewaye ƙasar nan ta Kiristoci wa'azi? To ƙungiyar Izala ta ratsa Najeriya kaf ta yi wa Kiristoci wa'azi. Kuma wannan document ɗin gashi a hannuna, bari in ƙarasa karantawa ka ji abinda malami yake cewa. The author, shi marubucin wannan littafi, under the auspice of the Izala, a ƙarƙashin tawagar Izala, has preached in places like Lagos, ya yi wa'azi a wurare irin su Lagos, Shagamu, Abakaliki, Enugu, Owerri, Benin and Sapele. Kaji, ya yi wa'azi a waɗannan wurare. Others were Bilili, Kaltungo, Zambuk, Gombe, Biu, Marama, Maiduguri, Jos, Bauchi, Makurdi and Wuko, etc. Kaji sauran wasu wuraren. Sai ce he had the opportunity of recording many debates between him and the Christians.
Da yake ɗan jarida ne, duk muƙabalar da suke yi sai ya yi recording. Akwai wata muƙabala da ya je da wani pasto ɗan amarya har cikin gidan shi, ya ƙure shi, ya faɗe ta anan. Da ya ƙure shi, kasusuwa uku ne. Sai tashi zai fita, sai ɗan amarya tara ƙofar gida, ya ce, "Haba, ai addinin ku ya ce la ikraha fid din." Sai Yusuf ya ce mishi, "Me kake nufi?" Sai ce, "A ka zo gidana ka yi muƙabala, ka ƙure ni, sannan ka fita da kaset ɗin, ai ka tirsasa mana abin da ban abin nan ba kenan." Sai ce, "Me kake nufi?" Ya ce, "Dole ka bani kasusuwan lalata su." Sai ya ce, "Ga su." Ya ce ɗalibai da ke biye da shi, "Dan me mala?" Ya ce, "A'a." Ya ce, "Ai bai kamata ya ce na zo gidan shi na ci mutuncin shi." Ya ce, "Ga su." Ya ce, "Mu dama ba ƙura muka zo ba, mun zo ne mu fahimtar da shi." To za ka ji wani commentary da shi ɗan amarya ya yi a nan a cikin wannan littafin, zan karanto mana insha Allah, in yanayi bai bayu ba kuma sai gaba. Sai yake cewa he had the opportunity, ya samu damar yin wa'azi da ƙalubale. Ya ce famous among them being his debate with one pastor Muhammad Dan Amarya. Ya ce na daga cikin waɗannan irin tattaunawar da ya samu damar yi, akwai tattaunawar da ya da wani ainihin pastor mai suna Muhammadu Dan Amarya a Bauchi, and Pastor Bashir Kaduna, da kuma wannan Pastor Bashir na Kaduna. Sai darasi na gaba zan sa muku, za ku ji muryar Bashir ɗin, a inda Bashir ɗin nan mara kunya ne, har garin na ya taɓa zuwa ya zo yau Malam Abubakar Gumi ƙarerayi. Izala ta ce wa Yusuf ya ta bin shi a gindi a gindi har sai an zauna. Kaga da Izala ƙungiya ce ta 'yan ta'adda, cewa za a je a kashe shi. Amma Izala sai aka ce a'a, ba duka ba zagi, a je a same shi a zaunar da shi a yi muƙabala. In aka je sai ya gudu, in aka je nan sai ya gudu, in aka haka Izala ta sa Yusuf ya ta bin shi har sai da yadda ya zauna. Zaka ji sai da aka zauna ba faɗa, ya muƙaddima Yusuf ya muƙaddima, ya addu'a Yusuf ya addu'a, suka fara, ya ɗauki zafi, Yusuf ya kwantar da hankalin shi. Wallahi kafin ƙarshen kaset ɗin sai gashi ya musulunta, ya tuba, sannan ya dawo yana cewa wallahi sa shi aka yi. Ku yi haƙuri, sai Allah Maɗaukakin sarki ya Allah ta'ala za mu zo mu ci gaba. Wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, la anta, astaghfiruka wa atubu.